Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka ku da kasancewa tare da mu. Muna muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Labarin da muke ɗauke da shi, ziyarar da Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a ƙasar Algeria jiya 11 ga watan 8, watan uku, shekara ta 2024, inda Firayim Ministan Jamhuriyar Nijar ya tattaki daga Nijar zuwa ƙasar Algeria, inda ya sami rakiyar wasu wata tawaga daga jamhuriyar Nijar, inda sun ka zo ƙasar Algeria domin tattaunawa da kuma samun haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Nijar da Algeria, musamman ta fannin kasuwanci da kuma tsaro. Wannan da ziyara da ma ministan jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a ƙasar Algeria, za a yi wani aiki ne da za a yi na gina bututun gas daga ƙasar Nigeria zakkuwa ƙasar Algeria. Wannan dai shine yasa wannan ziyara da Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a ƙasar Algeria, wanda ita wannan bututun mai, wannan bututun gas da za a biyo da shi zai ratso ta Sahara jamhuriyar Nijar domin shiga ƙasar Algeria. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Idan farko ne kasancewa ka a wannan shafi namu Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai share. Ku gyara zama domin jin shirin da muke ɗauke da shi.
Ita dai wannan ziyara ta Ali Muhammad Lamine Zeine a ƙasar Algeria ta biyo bayan wadda ya kai a ƙasar Morocco a ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Wannan ziyara na zuwa daidai da lokacin da ƙasashen biyu suke ƙoƙarin ƙara ƙarfafa dangantakarsu, musamman ma kan muhimman ɓangarori guda biyu da suka hada da tsaro da makamashi. Ƙasashen Nijar da Algeria na son kawo wani sabon lumfashi ga ci gaban hulɗar dangantakarsu tare da burin ƙarfafa zumunci da abokantaka tsakaninsu. A bayanin sa na farko gaban 'yan jarida, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya furta cewa wannan ziyara a ƙasar Algeria na da manufofi guda biyu zuwa uku. Na farko, duba hanyoyin magance matsalar tsaro tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile ta'addanci akan iyakokin ƙasashen biyu, sannan kuma da ƙarfafa hulɗar kasuwanci da makamashi. Mamma Ada, sashen Hausa na CMG daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP gudanar da bincike kan yanayin tsaro a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar suka musanta wasu alƙaluma na sojojin Nijar sama da 1000 da ake zargin sun mutu a tsawon shekara ɗaya na mulkin wato shugaba Tchiani. Zargin da shugaban ke alakantawa da tuggun ƙasashen Najeriya da Benin. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
A cikin wani saƙo ne da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya aika wa gwamnonin jihohi bakwai na Nijar da na birnin Yamai, ya sanar da su cewa ya samu labarin hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUD ko UNDP ta soma gudanar da wani aiki na bita da kuma auna girman matsalar tsaro a faɗin ƙasar Nijar. Ministan ya ce wa gwamnonin binciken da hukumar ke gudanarwa haramtacce ne a idonsu. Da haka ya umarci gwamnonin da su ɗauki duk matakan da suka dace domin hana ma hukumar ta UNDP gudanar da shi. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta Nijar dai bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai tuni wasu daga cikin magoya bayan mulkin soja a Nijar irin su Falmata Taya ta ƙungiyar M Swasande ta ce ta fahimci dalilan mahukuntan ƙasar ta Nijar na ɗaukar wannan mataki wanda ta ce yana akan turba.
Wannan mataki da aka ɗaukan ma wannan hukumar raya ƙasa maganin ta kenan. Saboda munahucin da suka saba yi shine suka so su yi yanzu. Kun sani sarai da suke zuwa a Nijar kuɗi suke ba da a yi zaɓe, ko akwai lahiya ko akwai tsaro ko babu tsaro, ba abin da ya dame su, su dai a yi zaɓe buƙatar su ta biya su shigo su yi cika ransu ba babbaka. Ɗan ta'addan ga kuma su da kansu turawan ga dai da suke wannan hukumomin a ƙasa ƙasa su ne suke ba su kuɗi, suke ba su horo su zo su yaƙe mu saboda ma'adanan mu, saboda arzikin mu.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da dama masu adawa da mulkin sojan Nijar ke zargin mahukuntan ƙasar da ɓoyewa 'yan ƙasa gaskiyar alƙalumma na koma bayan da Nijar ta fuskanta a fannin tsaro a tsawon shekara ɗaya na mulkin sojan, wanda rahoton na UNDP ka iya bankaɗawa. Malam Canga Chialimbo, ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar, na daga cikin masu irin wannan zargi.
Wannan mataki da CNSP suka ɗauka bai ba mamaki ba. Shekara guda yau ake rufa-rufa akan tafiyar da harkar tsaro. Sojoji da farar hula duk bata ne ake kashewa ba tare da sun ce ufun ba. Hatta da kuɗi da ake kashe na siyan makamai, wannan sojoji Sun hana a san nawa suke kashewa. Man fetur da iko shi kaɗai yake gaban wannan mutanen, kuma shi ne ba sa so talaka ya sani. Wannan batu su bari a yi bincike ko kar su bari a yi bincike, duk talakan Nijar ya san cewa yau babu tsaro a ƙasar Nijar.
Sai dai Malam Sani Rufa'i, wani masani kan harkokin tsaro da kuma ke sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na ganin ainihi matsalar fahimta ce kawai tsakanin gwamnatin Nijar da hukumar ta UNDP akan wannan saɓani, wanda ya ce a zahiri suna iya kauce masa.
To a wuri ta hukumar PNUD, ma'anar tsaro kalma ce wanda ta haɗa abubuwa kusan guda bakwai. Wato tsaro ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar cimaka, ta fuskar kiwon lafiya, tsaro ta fuskar yanayi, da kuma tsaro ta fuskar samawa jama'a tsaro, da tsaro ta fuskar yadda al'ummomi suke zaman su da juna, da tsaro ta fuskar siyasa. To yana ga watakila rashin fahimta ne aka samu da su da hukumomi akan ma'anar me take nihi da raskwana akan tsaro.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko gwamnatin ta Nijar da hukumar ta UNDP za su tunkari juna a nan gaba domin samun fahimtar juna kan batun wannan bincike. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa.
Tawan Jamhuriyar Nijar ma dai batun tallafin ne, saboda ƙungiyar da ke kula da bakin haure ta ƙasa da ƙasa ta IOM ta fara tallafawa ɗaruruwan matasan da suka koma gida Jamhuriyar Nijar ɗin bayan shafe lokaci suna cirani. Wannan dai tallafin da matasan suka samu a jihar Tawa yunkuri ne na dogaro da kai bayan dawowarsu gida daga ƙasashen ƙetare, kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Isuhu Mamman.
Jihar Tawa na zaman tsawon gaba a ƙasar ta Nijar, inda matasa ke kwarara zuwa ƙasashen waje irin su Libya, Algeria ko kuma Cote d'Ivoire. Sai dai a yan shekarun baya bayan nan al'amura a waɗannan ƙasashen sun canza sabanin shekarun baya, abin da ke sa da dama daga cikin su ke fadawa kangin rayuwa a zaman da suke yi a can. Wannan ne ya kai da dama daga cikin su cin moriyar tsarin nan na ƙungiyar OIM mai kula da bakin haure, inda ta shigo da wani shiri na maido da bakin hauren a ƙasashen su na asali, tare kuma da ba su tallafi domin dogaro da kai, kamar yadda Bashir Alkali, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta OIM, ke cewa.
Akwai wanda suka zaɓi sana'ar kiwo, akwai wanda suka zaɓi sana'ar noman rani, akwai wanda suka zaɓi sana'ar shago wato cimaka boutique, akwai wanda suka zaɓi sana'a na adaidaita, akwai wanda suka zaɓi sana'a kuma na pièce détachée na moto, akwai kuma wanda suka zaɓi sana'a na tela, kuma akwai wanda suka zaɓi haraka ta frigo, su zan yin ruwa, sanyi da glass da sauraron abubuwa da aka suka shafi haraka frigo. Kenan shine ake cewa migrant protection reintegration return. Mun kawo mutane nan jihar Tawa abin da ya kai kimanin mutum 1,054 wanda muka yi arrestare 'yan jihar Tawa.
Ga dai wasu daga cikin matasan jihar da suka samu wannan tallafin.
Yau na ji daɗi OIM da muka sabka Nijar tattarbe mu hannu biyu, aka ɗauki moto aka ba mu a daidaita mu uku a daidaita. Mun gode mu OIM 100%.
Za mu ci gaba da sana'ar mu, mu samu abin da mun ci, mu kare iyalin mu da uwayen mu.
Mun gode, mun gode, Allah shi albarka wallahi. Yau ga wanga taimako da aka ba da ko aka ce OIM, gaskiya suna taimako sosai, saboda yau yanzu ni a can Libi wallahi wani komai bai da, amma kuma sai ga an ɗauko shi an kawo shi cikin ƙasa dai, kuma nan a ɗauki taimako a bashi. Kenan duk wanda ya ma haka nan wallahi sai kai godiya.
Babu shakka wannan matakin na samun karbuwa ga uwayen ɗiya, musamman ga ƙungiyoyin uwayen yara irin su ONG taimakon kai da kai da ke fafutukar yaƙi da kwararar matasa a ƙetare, ta bakin shugaban Malam Rufai Mai Tuwo.
Akwai ɗiyanmu matasa wanda OIM ta tallafa ma domin su tsaya su samu na yi. Mu a tamu ONG ta wanda muke kokowa da taye-tayen da matasa suka yi wurin baɗa. Ko da mutum guda na kai riƙe ka koya mai wani aiki ko ka tallafa mai ko ka bashi wata dabara, to mu sai mu ce kayan mana aiki.
To ko baya ga jihar Tawa dai, dubban matasa ne za su amfana da wannan shirin daga ƙungiyar mai kula da bakin haure ta OIM a dukkan faɗin ƙasar.